A dama Ali Nuhu da Abba Almustapha su ne hukumomin fina-finai da za su binkito jaruman da suke yin fim babu izinin iyayensu. Wasu jaruman da dama idan an kawo su masana'antar Kannywood, a inda ake tantancewa cewa ki zo da mahaifanki sannan a baki fom ki ciki, suna zuwa suna kawo iyayen bogi. To ni ma dai zan tona asiri, akwai jaruman da dama suna yin fim babu izinin iyayensu, wanda kuma sun je sun ɗauko wasu iyaye ne na bogi har suka fara yin fim. Iyayen nasu ganin sun riga sun tsinduma a cikin masana'antar Kannywood ɗin suka kau da kai, ma'ana dai ba yadda za su yi, kuma ba su san cewa akwai yadda za su yi ba. Fitowar mahaifiyar jaruma Hassana Ibrahim Rano ya ba da damar cewa duk wata uwa da take ganin ita tana yin fim babu izininta, to za ta iya fitowa ko da gidan rediyo ne, ba irin wannan midiyan ba, ta sanar za a je a binkito ta. Idan iyayen sun riga sun yi saranda sun haƙura, to su kuma wayannan hukumomin za su iya taimaka musu da cewa inda kuna da buƙatar a zare ta daga cikin fim kowane iri, za a zare ta daga cikin fim. Ali Nuhu shine shugaban hukumar fina-finai na ƙasa, ma'ana MD Film Corporation. Abba Al-Mustapha shine shugaban fim na jihar Kano. To damar dama a hannun su take. Kuma mun ji daɗi da aka zo kan wannan gaba da za a yi tonan silili don bankaɗo wayannan jarumai mata wayanda suke yin fina-finan babu izinin iyayen nasu. Ko da kuwa sun fara suna bayyana a cikin fina-finai, to tunda wannan uwa ta fito ta nuna ba ta so ita ta fim, duk da an fara fim ɗin, kuma ta nuna cewa ma yaudarar ta aka yi, aka nuna cewa ba za a haska ba. Daga baya kuma sai gashi ta bayyana a cikin fim mai suna Zaɓi Biyu. Sannan muna ba da shawara ga Hassana Ibrahim Rano cewa ki bi maganar mahaifiyarki, ki haƙura da fim, ko da ko ba za ki aure ba, ki koma gabanta ki zauna, shine alkhairi. Saunan jarumai da kuma Ali Nuhu da shi da Abba Almustapha za su ci gaba da zakulowa a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Dakatar da su za a yi, hukuncin da za a yi musu, idan furodusan da ya zo ya saka su a fim, sai ya nemo garantan da ya kawo su ma fim ɗin, ya tsaya musu ya ce shine a matsayin mahaifi ko mahaifiya, hukunci zai iya kamawa a kansu. Ma'ana dai iyayen bogi su suke ba da wa'yancan damammaki, duk da dai cewa an san cewa ɗauko su ake yi a zo a ba da kuɗi. Akwai wanda kuma ba iyaye ake kawowa ba, wani ɗaya daga cikin furodusa ne a masana'antar Kannywood zai zo ya tsaya ya ce ‘yar uwarsa ce, ya tsaya mata tsayin daka. An yi a gabana na gani a Sansobot lokacin da aka ce a fito da fina-finai, ma'ana jarumai da suke fitowa a fim za a tantance su. Wani furodusa ya kawo wasu da dama mata ne ma waɗanda suke zaman kansu, an saka su a fim, wai yas billahi. Wasu kuma suna gidan iyayen nasu, aka zo aka tsaya musu tsayin daka. To Ali Nuhu, ni ma zan faɗi wasu, kuma Abba Almustapha kai ne na kusa da mu, za mu sanar da kai ka sanar da ofis ɗin Ali Nuhu wa'annan mutane da suke yi wa masana'antar Kannywood zagon ƙasa. Zagon ƙasa ne mana, har za a zo a saka jaruma, har a zo a yi tonon silili a ce babu izinin iyaye. Wasu iyaye sun yi saranda, wasu kuma ba su san ma ta yadda za su yi su samo bakin zaren da za su zare 'ya'yan nasu ba, tunda 'ya'yan nasu sun riga sun zama wani abu. To tonon silili da ban kaɗa, tunda an zo da shi mu ma za mu nuna. Kada ku manta, a cikin wannan tasha muke kawo muku tsofaffin abin da suka faru a cikin masana'antar Kannywood. A nan ne muka kawo muku dalilin haukacewar Ashir na Goma, dalilin da ya sa ya haukace har jarumai suka yi biris da shi. Akwai dalilin da ya sa matan da Sha'ibu Lawan Kumurci ya aura suke mutuwa, duk a cikin wannan tasha. Ku yi sacin za ku gani.